A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Aminci da jinjina su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake kasancewa a wannan channel mai albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala a yau da yardan Allah da izinin Allah, a alƙawalin da muka muku yan uwa, to insha Allahu ta'ala a yau da izinin Allah gashi za mu cika da yardan Allah da izinin Allah. To amma insha Allahu ta'ala yan uwan da suke tare da mu a website namu na Jawahirul Asrar TV, da wa'inda suke tare da mu a wannan channel na Jawahirul Asrar TV, da wa'inda suke a group namu na WhatsApp na Jawahirul Asrar TV, muna ma kowa fatan alkhairi. A insha Allahu mun yi sanarwa cewa za mu fara koyar da wa'innan sunaye wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci a mala'iku da wa'innan sunaye, ko aljanu da su, ko a mutane, ko dabbobi da dai sauran halittu, wanda idan ka karanta wa'innan sunaye za ka iya sarrafa duk abin da kake so a wannan duniya. To sunayen suna da yawa, kuma kowane suna yana daga abin da aka halitta da shi. Ma'ana idan muka duba za mu ji ana labari cewa ko a Turawa ko a Indiyawa ko a Canawa za ka ji suna wasu abubuwa waɗanda hankalinka ba zai ɗauka ba. To ba suna amfani da komai ba ne, suna amfani da ikon Allah ne, suna amfani da wasu sunaye waɗanda Allah ya halicci mala'iku da su ko ya halicci aljanu da su. To idan ka san waɗannan sunaye, Allah ya baka dama sai ka yi amfani da aljanu yadda kake so, ko ka amfani da mutane, ko ka amfani ka sarrafa duniya yadda kake so. To amma insha Allahu ta'ala waɗannan sunaye, kamar yadda aka sani, ilimi dai bai da kyau a ɓoye shi. To amma waɗannan sunaye ba bai cancanta a ce mun koyar da su ba. To amma insha Allahu tunda malamin da ya kawo waɗannan sunaye, Asifu bin Barhaya, cikin littafin sana Al-Ajnasi a wazira Annabi Sulaiman bin Dauda. To kamar yadda muka sani, wasu yan uwa ana wani ya ji labari, wani kuma bai taɓa jin labari akan ire-iren waɗannan sunaye ba, wanda idan ka karanta wa'inda aka halicci mala'iku da su, a mala'ikun suna kashi-kashi ne. To dukkanin wanda ka karanta ka yi amfani da su, to za su bayyana kuma ka faɗi buƙatanka a gare su, ko buƙatanka ga Allah, ko buƙatanka da sarrafa mutane, ko da sarrafa aljanu. To saboda haka shi Asifu bin Barhaya, babban malamin da ya kawo wa'innan sunaye, ya yi bayani akan mutum zai iya samun mulki, zai iya sarrafa duniya yadda yake so, sannan kuma zai iya kawo dukiya akan dukkanin dukiyan da yake so a wannan duniya. Saboda haka ya faɗakar da cewa kada a koya ma wawaye wa'innan sunaye. Saboda haka insha Allahu ta'ala, tunda ƴan uwa almajirai ne, to za mu koyar da wa'innan sunaye. To amma insha Allahu wannan dai mun kawo ne a wannan channel namu na Jawahirul Asrar TV, saboda ƴan uwan da ba su saurari sanarwan ba su saurari sanarwan. Amma insha Allahu za mu ci gaba ne a wannan channel namu na Kanzul Asrar TV, saboda mun san cewa a wannan Jawahirul Asrar TV tana da yawan mutane, sannan kuma ba kowa ne almajiri a wannan channel ba. Saboda haka insha Allahu wa'annan sunaye sun fi ƙarfin kowa ya same su ko kowa ya amfani da su. Za mu koyar da yadda ake amfani da su ne da kuma bayani da malamin da ya zo da su. A wanda ya ga yana so ya samu wa'annan sunaye a amfani da su, to sai ya muna magana, insha Allahu za mu gaya mai yadda abin yake da izinin Allah. To da fari dai wa'annan sunaye, ya kai dan uwa almajiri, ya zama dole, ko in ce ya kamata a ce ka san bayani akan wa'annan sunaye. Domin sanin bayani akan wa'annan sunaye, ko da baka same su ba, ko da baka yi amfani da su ba, yana da matuƙar abin amfani. Saboda haka insha Allahu za mu shiga cikin bayanin wa'annan sunaye daga suna na farko. Kuma insha Allahu kullum za mu na sa muku bidiyo guda akan wa'annan sunaye, amma ba za mu samu a wannan channel na Jawahirul Asrar TV ba, mun gaya muku dalili. Sai dai mai buƙata zai je ya ziyarci Kanzul Asrar TV, zai ga wa'annan sunaye bidiyo daga na farko za mu na sa na ɗaya, na biyu, har zuwa na ƙarshe, sannan kuma mu shiga wani babi na daban. To saboda haka insha Allahu ta'ala idan mun sa bidiyo a Jawahirul Asrar Kanzul Asrar TV, za mu sa muku link a comment na channel, duk mai buƙata karatun sai ya je ya duba. Saboda haka insha Allahu wannan bidiyon namu mun ga zai ɗan yi tsayi, to saboda haka bari mu shiga cikin bayani kamar haka.
To da fari dai wa'innan sunaye wanda Allah ya halicci ma'abuta al'arshi, mala'iku ma'abuta al'arshi. Sai malami ya fara cewa ka sani ya kai ɗan uwa, Allah ya taimake ka, cewa idan ka faɗi wa'innan sunaye a halin kana da tsarki daga ƙazanta da tufafinka da tsarkake zuciyanka, to mala'ikun haske za su sauko zuwa gare ka su riƙa girgiza sammai da ƙasa da abin da ke cikinsu da abin da ke tsakaninsu. Suna aiki a kiranyen ruhuhi. Ma'ana idan ka karanta wa'innan sunaye ka umurci wani daga cikin aljanu ya bayyana a gare ka, zai bayyana da sauri ba tare da ya jinkirta ba. Masu mulki da kuma samun galaba akan masu mulki da karɓa abun da ka ga dama a hannun wani mutum da tushe harshe. Idan ka karanta wa'innan sunaye ka ba da umarni a rufe a bakin wani, to zai zama kamar kurma, ko da ya kasance komin shirinsa, komin a mulkinsa, komin abin da ya taka a wannan duniya. Da yin aure, idan ka faɗi wa'innan sunaye ka ba da umarni akan wane ya auri wane a wance, to duk bala'in da za a yi wannan duniya to sai ya aure ta. Da fitar da ruhi, ma'ana baƙaƙen aljanu, idan ka ambaci wa'innan sunaye a kan wanda yake da farfaɗiya ko wanda yake da aljanu a jikinsa, ka ce ya fita, to zai fita cikin sauri, zai fita cikin sauri ba tare da ɓata lokaci ba. Da aiki tushewa da yaɗawa da sauran abin da kake buƙata na wata buƙata naka ga Allah ko a wannan duniya, dukkanin sunan da ka ambata cikin wa'innan sunaye ka ba da umarni akan dukkanin abin da kake so, to zai kasance da izinin Allah. To saboda haka insha Allahu ta'ala kun ji kaɗan daga cikin bayanin da malami ya yi akan wa'innan sunaye. Saboda haka insha Allahu ta'ala za mu je a karatu na gaba insha Allahu idan Allah ya kai mu, za mu ji a karatu na gaba akan su wa'insu, akan wasu sunaye na biyu kenan insha Allahu. Malami ya taƙaice bayani kenan, amma dukkanin abin da kake so a wannan duniya ka ambaci wa'innan sunaye, to zai kasance da izinin Allah. Idan kuma mala'ikun kake so a su bayyana a gare ka, to sai ka karanta tare da tsarkakin zuciya da tsarkake jiki, to kana karantawa za su bayyana a gare ka. To insha Allahu ta'ala yan uwa, anan zamu dakata, nan muka zo ƙarshen bayani akan wa'innan sunaye. Insha Allahu ta'ala a sunaye na gaba za ku ji abin mamaki a kan wa'innan sunaye, a kan wasu sunayen da idan ma ka ambace su ka umarta a ƙone wani abu ko wani aljani, ko wani aljani ka umarta da yayi biyayya ko ka kira shi ya jinkirta, to wa'innan mala'iku masu amfani da wannan cocila na haske za su yada mai ya ƙone, ko wani mala'ika ka umarta da yayi abu ya jinkirta. Saboda haka yan uwa insha Allahu ta'ala nan zamu dakata. Kada a manta da danna subscribing, kada a manta da danna liking, kada a manta da yin sharing zuwa ga yan uwa almajirai domin su ma su amfana. Kada ku manta insha Allahu wannan karatun zamu na yin shi a Kanzul Asraru TV. Insha Allahu zuwa ma gobe idan kuka duba za ku samu bidiyo na biyu da izinin Allah. Ga mai bukatan sanin wa'innan sunaye insha Allahu ta'ala zai iya muna magana ta WhatsApp a ta wannan namba kenan, za mu bashi cikakken wa'innan sunaye. Ba za mu faɗe su ba a media saboda malami ya yi gargaɗi da cewa wa'innan sunaye ba za a sanar.